Yanzu kuma sai mu dawo a nan birnin Yamai, inda abokanan aikinmu suka zagaya suka shirya mana rahoto na musamman a dangance ga yadda matasa a halin yanzu kansu ya waye na fafutukar koyon ayyukan hannu da sana'o'i domin neman na kansu da kansu. Baro Arzika ya shirya mana rahoto kamar haka.
Za a iya cewa wani juyin juya hali ne, wani canjin halaye da ɗabi'u ne aka fara samu a wajen matasa, waɗanda a yau da dama daga cikinsu ne suka soma ganewa da maimakon zaman banza ƙara su kama wani aikin hannu. Hakan ya kai su rungumar ayyuka iri-iri, ɗauko daga aikin kafinta na katako ko na ƙarafa, aikin gini, aikin wutar lantarki, walda, har zuwa kanikanci, wato gyaran mota ko moto.
Na iya aiki na, na iya hidda bira, na iya buɗe motar, na iya hidda mosai, na iya vidange, na iya sake plaquette. In yi aiki tun na iya samun kuɗi hakan gare kaɗan, ba da yawa ba. Kana iya samun 1000 francs, 2000 haka, 5000. Na yi aiki duka mutum na samun su.
Mutane ya kamata su gane ma mahimmancin aiki hannu. Yanzu in ka ɗauka aiki hannu, ba ka gama shi ma da aikin gwamnati, bale ka gama shi da wani aiki. Kenan matasa, har kuke ta ku yi zaman banza, vomiye ka tai ka koyi aiki hannu ko wani iri ne, ka dogara da Allah, ka koyi aiki hannu, da shi arziki na Allah ne.
Wanga aiki tun da na fara shi kai ina kula da iyayena, ina kula da kakannina, kuma na aure biyu ciki, kuma ina da gidan kaina, ina da abin hawan kaina. Don ka kenan kaga wannan kaɗai ma alhamdulillah. Mun gode ma Allah.
Wasu daga cikin waɗannan matasan masu aikin gyaran motoci 'yan makaranta ne da ke karatu a cikin makarantun kimiyya da fasaha ayyukan hannu. Wasu kuma ba su yi nisa ba a cikin karatun bokon suka fita, kana daga baya suka kama aikin gyaran motocin bisa samun kulawa daga wajen masu gidajensu.
Muna da 'yan makaranta su yi stage wata 2, wata 3 su tahi. Akwai waɗanda muke ɗauka kuma apprenti, waɗanda ka ƙin lakol. Su ma muna ɗaukar su, wani bi muna riƙe su shekara 3, shekara 4 muna koya musu. Akwai masu mécanique, akwai masu tôlerie, akwai masu électricité, duka akwai. Aikin ga uku duka muna koya musu. Akwai diplôme da muke ba su, muna ba su certificat de travail, muna ba su diplôme. In mutum ya iya, akwai da yawa sun iya sun buɗe garage cikin kansu. Suna da yawa da sun ka buɗe, ko waɗanda sun kai sa'a kuma sun ka samu aiki cikin service service.
Wani aikin hannu da a yau ya fara jan hankalin wasu matasan shine na dukanci, ma'ana gyaran takalma ko mayinsu. Galibin waɗannan matasan sun yi karatu ne a makarantar koyon aikin fata da ke nan birnin Yamai. Kowace rana sukan fito ne daga unguwanni masu nisa irin su Haro Banda, Basura, Aéroport, Niamey 2000 domin isa inda suke koyon aikin a unguwar Kwaratagi.
Aikin hannu shina da kyawu ko ga mace ko ga namiji. Tunda yanzu mun gida mun ka tashi ba mu iya tara hannuwa ga uwayen mu ce su ba mu abu kaza hakan ga. Dole mun ka saka wajen aiki shi ga ba mu komi. Wata rana shi ga kai mu ma. Na koyi abubuwa da yawa cikinsu. Tunda mun iya takalmi da sac da ceinture da porte-clés hakan ga.
Aikin ga dai abin da ya sa shi a raina, yadda ni ga yana yin takalmin nan ne abin ya birge ni, ya bani mamaki. Ice hakan ga dai mutum ya iya yi takalmi hakan ga. Da izinin Allah ni shiga koyon shi, gashi nan kuma yanzu dai halin da muke ciki ina iya yin wanga hakan ga yadda yake hakan ganga. Duk bukatocinmu suna biya. Kaman yanzu wayansu dépenses kanana hakan ga, wayanda kai mutum bai ma tai sai ka kai wajen iyalai ba. Duka muna samu muna yin su cikin wanga aiki.
Shaibu Bubakar Niyando shine ke jagorancin kula da waɗannan matasan. Ya yi karatun aikin na dukanci ne a ƙasar Tunisia, kafin daga bisani ya dawo gida Nijar don tallafa ma matasa da kuma kawo tashi gudunmuwa ga cigaban ƙasa.
Yanzu mun yi takalmi guda mun saida shi, shine zan zo in rarraba mu kowa don ya samu frais de taxi pour que su zo su yi su koya aiki. Ni da kaina ne ina motivan su, kuma abun da na samu shine za mu raba. Parce que ni babu abun da na kera da hannuna da ban iya saida shi. Burina ina so in buɗe kamfani babba Da ana kera ana forme.
Wannan rungumar ayyukan hannu da matasan suka yi na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar Nijar a ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammad Bazoum ke fafutukan maido da martaba ilimi, ya zamanto ilimin boko kara zube ne ko kuma ilimin kimiyya da fasahar ayyukan hannu. Masu garejin gyaran motoci da sauran wuraren koyon aikin hannu na goyon bayan tsarin shugaban ƙasan, sai dai suna buƙatar gwamnatin ta tallafa musu domin ƙara musu ƙwarin gwiwa ga ƙoƙarin da suke yi na kama ma matasan.
Shi gwamnati abin da za shi ya kamata ya dan kama muna mu ma, wanda yake kama mu masu lokal, ya ba mu wani ɗan abu, ko ba su ba mu komai ba dai, ko da wajen impôt kenan ne dai su rage muna, mu kuma mu kama musu, a kama tunda duka ɗiyanmu ne, ɗiyanmu ne, ɗiyansu ne.
In ita ya kama munu mun sa kamfanin en place, muna iya former les femmes fistuleuses, mata da suna da problème na isari, wanda an kama su prison dukansu, da gurgu, dukansu muna iya forman su don su koya aiki. Ba su buƙata su ke dai sai an ba su bureau ko sai an ba su aikin na administration.
Ganin irin yadda matasan suka karɓi ayyukan hannu da hannu biyu, gwamnatin ta ƙara lunka kuzari wajen buɗe makarantun koyon aikin hannu a ko'ina cikin faɗin ƙasa. Hakan na daga cikin hanyoyin da ake jin za su kawo sauyi ga tsarin haɓaka tattalin arzikin ƙasa da kyautata ma matasa jin daɗin rayuwarsu.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. A gobe idan Allah ya kai mu za ku kasance da Bizo Abubakar. Assalam.